Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Mun fito ne za mu yi magana akan wannan mutanen a wilayatan Nil al-Abyad. A sarahatan, maganar da nake so in yi a nan wilayatan Nil al-Abyad. A gaskiya, na farko dai zan sharaha wa mutane barnamij ɗin tansiqiya. Barnamij ɗin tansiqiya ɗin nan duka sun taso a cikin idarat al-ahliya na Sudan gabaki ɗaya, sun taso da balbala ne diddin idarat al-ahliya. Mashakil da suka yi yawa, suka yi yawa, hukumar Sudan, allihuwa gwamnatin Sudan ita da kanta ta fiddo ƙarar akan cewa tani ba wanda zai zo muna da sunan tansiqiya ya ce ijra'at zai. Tun daga sannan tansiqiya ɗin aka kansale su gabaki ɗaya, babu. Kuma dukanmu Hausawa Sudan duka mun ga wannan bidiyon sanda Kabbashi ya fito yana cewa tansiqiya ba adda ba, ba mutumin da zai zo muna da sunan tansiqiya. Tansiqiya itlashat tamaman. Duk wanda yake so ya kawwana ko yana da mushkila ya taho muna da sifa rasmiya a cikin idarar ahliya, da sifa rasmiya idarar ahliya. Kuma su ko waɗannan mutanen sun nuna cewa su ba su ba idarar ahliya. To shi yasa wannan abubuwan da suke yi a iya bidiyo ne kawai suke yi, sun yi shi ne don su riza imara, amma wannan abun da suke yi ba inda zai je, a iya bidiyo ne yake. Duk inda za su je da sunan tansiqiya su ce su yi aiki, aikin su ba inda zai tafi. To shi yasa mutanen da su suke ganin kaman abubuwan nan sun sha musu kai, wannan iya balbala ce kawai suke yi, alhasabin suna da khilaf tare da imara. Suna nuna cewa kaman imaran Nil al-Abyad ba aiki take ba. To kuma su mafrud in sanda imaran Nil al-Abyad ba aiki take ba, su da ya zamanto so suke su yi aiki, ba wannan tariga ya kamata su kama ba. Su ɗauko tariga islah, su ɗauko tariga islah, wanda baya aiki a zo a kawwana, a cire shi, a sa wanda yake aikin ya yi aiki. Haka kai ka ɗauko tariga islah. Aiwa. Kuma barnamijin wancan ra'isar shabab ɗin wanda aka cire shi, duk shi ne ya kawo wannan balbala akan idarar ahliya ta sannafa shi bafilatani ne. Shi yasa yanzu kuma suka fito suka nuna cewa su sun yi takwin tare da Filani, tare da duka wani wajen hamsa gabayil inda suka zakkara. Wannan takwin ne fashil, ba inda zai je. Ai, ku in gyara za ku yi, ku yi shi iya cikin Hausawa, Hausawa su tsaya tare da ku, a iya ku Hausawa ne, Hausawa su tsaya tare da ku. Mujarrad ma kuka tahi kuka kama wa'yansu gabayil in kuka nuna cewa wai ku tare da su kuke, Hausawa ba za su tsaya tare da ku ba. Dan la'annu lokacin da Umda ya fito a Nilal Azrak yana cewa Hausawan ne ta ne ko sunan Amir in suka ji nesa za su yi, ba su isa tani su ce su za su iya kawwana imara ba, bare ma su ce su suna da amir. Wannan maudu'in duka mun ji shi. Wannan umdan na Filani me kuka yi mai? Ba ku mai komi ba. Wanda zai fito ya ci mutuncinka a bainin jama'a, shi shine yau zaka ce wai da ni da shi zan je in haɗu, in je in yi aikin al'umma Hausawa. Sultan Mayoro nan da ya fito a cikin iza'a, ya fito yana magana, yana cewa Hausawa su ne suka yi kalat a Nilal Abyad, bayan cewa a Nilal Azraq, afwan, bayan cewa an kashi Hausawa, an kashi Hausawa, Hausawa an hajjarar su daga manazil ɗinsu. Duka wannan abun bai kalla ba, duka wannan zulum ɗin bai kalla ba, ya fito ƙarara yana cewa Hausawa su ne da laifi a wannan matsala. Su wannan shi shine wanda za ku kama, wanda za ku kama akan ya nemi gadiyar ku, ya hille muku gadiyar ku. Mu ba mu ga halin gadiya ba a wannan gurbin. Saraha magana mu za mu faɗa ta gaskiya akan, tunda mu wannan ilam da muke fa ba wai muna yin ilam dan wane ba ko dan mu birgewa ne, muna ilam ne dan al'ummar mu ta Hausawa. Ma'ana duk wanda ya zamanto inhiyazi ne, ya shiga aikin kanshi ko kuma son kanshi, ya je yana yin wani abu, mu ba tare da shi muke ba, mu ka ilamin, mu tare da al'umma muke. Gaskiya, wanda ya riƙe gaskiya mu muna tare da shi, wanda ya janye daga gaskiya ya riƙe rashin gaskiya ko mu ba ma tare da shi.
Yani sarahatan wannan maudu'in mu ba mu ji daɗin shi ba, ba mu ji daɗin shi ba itlaqan. To shi yasa a wannan barnamij ɗin tansiqiya wannan soki burutsu ne kawai. Ai kuma wannan koyanin wanda ake cewa na Nil al-Abyad duk shine yake shishirya wannan abubuwan yanzu. Dan shi wannan yana da yafta, ji ne an ce yana da yafta a gaban gidan shi, tana nan da sunan shi wakil ne na Sultan Mayerno. Wakil ne na Sultan Mayerno, kuma so yake dallalan mutane gabaki ɗaya su zamanto a ƙarƙashin wanne ne Sultanan Mayerno. Le mu Hausawa ne, mu ma muna da inci, muna da iko, muna da komi da komi, muna da sulta, muna da duk abubuwan da shi wancan yake da, mu ma za mu iya yi. Me zai sa Hausa, al'umma Hausawa ta tsaya a ƙarƙashin shi? Ya riƙe nashi su Fulani, mu ma mu riƙe mu kanmu mu Hausawa. Gadiya ta same mu, mu Hausawa mu za mu hille ta da kanmu. Ba ma son ayya wani ka'in ya shigo ya ce zai hille muna ita ta wannan wanda shi ba Bahaushe ne ba, ko kuma ya shigo da an tarigi tariga siyasiya ya zo ya ce zai nuna nufus in shi a cikin gadiyar Hausawa. Wannan maudu'in ba ma gabbalar shi, ba ma gabbalar shi. Fa wannan risalar muna yi wa mutane taude su san lalle wannan bidiyo haɗin ba inda za su je. Wannan taudih ne, kuma ita ma idarar ahliya ta Nil al-Abyad akid ba za ta bar wannan maudu'in ba ya wuce haka, za ta ɗauki ijra'at ɗin shi. Barakallahu fikum, taslamu.